Duk wanda zai zo ya ce yana mararin Hafizu, ai mu jinin mu ne. Ni jini na an tsaga jinin Hafizu ne, jini na jini na jini. Ai sai kaga abin da aka yi wa a family din na kuma. To shi fa Ja'oji ba dangin iya, babu na baba. Na rantse da girman zatin Rabbil Izzatin, na gama ban taba ido huɗu tare da Ja'oji ba. Amma irin abin da nake ji, mu mutane ne wanda mun fito domin Allah, muna yin harkar nan domin mu ma mu tallafi mutane, ko muna kishin mutumin da yake zuwa shi ma yake samu abin sa yake tallafa mutane. Sai ka je ni area ta zaka tambaya mu waye mu, namu muke fitowa mu taimaki al'umma. To wallahi wannan kishin da muka Ja'oji ya fito da shi, wallahi shi sa muka fito da mu da dangin mu wanda suke a Darmanawa. Muna da gidaje a Darmanawa, kuma yan family din tsohon member din ne, wallahi za mu yi shi. Sunana Alhaji Aminu Garba Dan Dago. Na zo ne game da yanda mutanen jihar Kano na 44 local government kowa yake alfahari, yake murna da fitowar takarar da suka ce kowa yana alfahari da Ja'oji. Allah ya kawo shi karamar hukumarsa, sai Allah ya tsallakar da shi zuwa Tarauni, wanda mu kanmu 'yan karamar hukumar Gwale da dukkanin 44 local government kowa fatansa yake da Nasiru Aminu Bala Ja'oji, domin tallafawa al'umma da yake yi wajen taimaka musu wajen makarantu ginawa, wajen gina masallatai, wajen gina al'umma da ɗan adam, domin gina ɗan adam shine gaba da komai. Ja'ojin nan ya ba da gida, Ja'ojin nan ya gina makaranta, Ja'ojin nan ya kai mutane aikin hajji sama da mutum 50, banda umara sama da mutum 100, wanda ba zaɓarsa aka yi ba, da ƙarfinsa da nema ga Rabbil Izzata ya fita in nemo kayansa. Wannan kuma shine wanda kowane al'umma yake alfahari da wannan abu, domin irinsu su ne wanda suka haska fitilar jihar Kano akan APC. Da ba dan babu irinsu Ja'oji mu a Central, to da tuni APC sai dai sori.
Kuma ba yana yi ne saboda buƙatar ƙashin kai ta siyasa ba?
Ai mutane ne suka ga abin da ike yi har aka zaƙulo shi, aka ce sai ya fito takara. Shi kawai al'umma ne a gabansa, wanda shi ba a san ma me ike yi ko takarar da ya fito, ya tafi kawai nema ga Allah. To wannan ce ta saka mu kanmu muka fito domin mu yabe shi. Bisa kuma haka da muka ga cewar yaban nan ya ja irin jarumai abokin tafiya irin su Ɗan Bilki Kwamanda. Ɗan Bilki shi ma jarumi ne, domin fita ike nemo shi ma ya taimaki al'umma.
Ɗan Bilkin da aka ce ba abin da yake APC sai ja mata bakin jini.
To bakin jini shi in kaga Ɗan Bilki yana rigima da mutum, to wanda mutum ne cinye du. Amma shi Ɗan Bilki fa ba zaɓarsa aka yi ba, bai taɓa fitowa ta koda takarar kansila ba, amma zai tafi shine Sokoto, shine Abuja, shine Kaduna. Ɗan gwagwarmaya ne, ya samo abunsa, wani zai iya ninkewa daga shi sai yan uwansa ko sai iyalansa, amma ya ba da haji, shi ma ya ba da umara, ya ba da mota, ya ba da mashin. To kuma me ake nema? To wannan fatan mu shi ma Ɗan Bilki Allah ya sa gama inda ya gama da mahaifinsa lafiya, to ya gama da mahaifiyarsa lafiya.
Amma yaransa da jikinsa fa suna kokawa da yadda baya kula da walwalarsa da kuma abin da ya dace.
To ai duk wanda zai ce Ɗan Bilki baya kula da shi, ni na san da akwai irin zaman da ne da Ɗan Bilki tun daga shekara 30 baya a Saudiya. Tun kafin in san zan fara zuwa Saudiya, Ɗan Bilki yake fita nema i zauna a Saudiya, kuma yake tafiya America, yake tafiya Holland, yake tafiya Ingila, kuma da ƙarfinsa ya fita yake nemowa, ya zo ya tallaki mutane, ya ba su mota, ya ba su mashin, ya ba su waye. To ai kowa da iya rabansa, hatta aljanna da Allah ya mana akwai sama sama sama, hawan hawa ce.
Ja'oji a Tarauni fa mun ji yadda wasu wani ɓangare na jam'iyya ya dakatar da shi.
To ai wannan yan hassada ne. In ban da hassada, shi wannan mutumin fa ba zaɓarsa aka yi ba, kuma izo ike tallafawa dukkanin local government ward 11 nan tasu, ba inda bai ba mota ba, ba wa shugabannin da bai ba mota ba, ba wa'anda bai ba mashin ba, ya raba mashin sama da 300. To da me zaka zargi Ja'oji? Da me zaka ce kana neman haƙƙinka akan Ja'oji? Shi fa yanzu yake nema fa, mutane suke neman izo domin tallafin da suka ga ina yi, ita ka tallafar su. Domin mu mun gani tsofaffin wa'anda ma suka bar takarkarin, wanda suka yi memba din a da, me suka yi akan Ja'oji? Domin mu muna da jini tare da su, muna da dangi a nan Ja'ojin, muna da dangi a nan kanta Darmanawa, kuma family din wa'ancan. Amma mu mun tabbatar da Ja'oji mutum ne, kuma da yardar Allah mun fito a harkar Ja'oji saboda dalilin irin su Ɗan Bilki Kwamanda.
Amma Hafizu Kawo, mutanen Taron har yanzu suke madari ko?
To ai marari, duk wanda zai zo ya ce yana mararin Hafizu, ai mu jinin mu ne. Ni jini na an tsaga jinin Hafizu ne, jini na jini na jini, jini na musulunci, jini na jini, jinin Hafizu ne. To amma a A to ai misali mai izo, ai sai kaga abin da aka yi wa a family din na kuma.
kayansa.
To shi fa Ja'oji ba dangin iya, babu na baba. Na rantse da girman zatin Rabbil Izzatin, na gama ban taba ido huɗu tare da Ja'oji ba.
Amma irin abin da nake ji, mu mutane ne wanda mun fito domin Allah, muna yin harkar nan domin mu ma mu tallafi mutane, ko muna kishin mutumin da yake zuwa shi ma yake samu abinsa yake tallafa mutane. Sai ka je ni area ta zaka tambaya mu waye mu, namu muke fitowa mu yi mu taimaki al'umma. To wallahi wannan kishin da muka ga Ja'oji ya fito da shi, wallahi shi sa muka fito da mu da danginmu wanda suke a Darmanawa. Muna da gidaje a Darmanawa, kuma yan family din tsohon member ɗin ne. Wallahi za mu yi shi.
Wato naku bai muku ba, shi sa za ku yi na makwabta.
Ai 100% yanzu za mu fito harkar Ja'oji.